An rantsar da ministocin ne dai a yayin wani ƙasaitaccen biki a fadar shugaban ƙasar da ke nan birnin Abuja. A jawabinsa bayan rantsar da ministocin, shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da rage ma'aikatan gwamnatin tarayyar ƙasar zuwa 24, kuma ya bayyana ministan da zai kula da kowace daga cikin ma'aikatun. Sai dai ya ce shine zai yi aiki a matsayin ministan da zai riƙa kula da ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasar, inda daga nan ne mafi yawan kuɗaɗen shigar ƙasar ke fitowa. A lokaci guda kuma ake yi mata kallon inda facaka da kuɗin gwamnati da kuma almundahana suka yanke cibi. Shugaban dai ya umarci sabbin ministocin da su shiga aiki gadan-gadan kuma su yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu, abin da ya sa na tambayi wasu daga cikinsu yadda suke shirin sauke nauyin da aka ɗora musu.
Alhamdulillah, hamdala ga Ubangiji da godiya kuma ga Mr. President da ya ga na cancanta ya bani wannan mukami. Na gode wa Allah, na gode mishi. Allah kuma ya saka mishi da alheri, kuma na yi alkawari in Allah ya yarda ba zan bashi kunya ba.
Babban hanya da za mu taimaka shi da yin abin da ke daidai da kuma barin abin da yake ɓanna, da kuma tabbatar cewa duk abin da za a yi shi bisa ga doka da oda, da kuma yi tare da tuntuɓar juna da kuma sauraron 'yan Najeriya da kuma bin dokokin ƙasa.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan rana an rantsar da mu, amma ba nan ta tsaya ba, aiki ne ke gabanmu.
To a halin yanzu dai an kammala bikin rantsar da ministoci 36 da za su riƙa zama a Majalisar Zartarwa ta Najeriya ko kuma a taron Majalisar Zartarwa ta Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaba Buhari a kowane mako a wannan zauren. Jim kaɗan bayan kammala bikin rantsar da ministocin dai, sabbin ministocin sun koma cikin zauren majalisar zartarwar domin halartar zaman majalisar na farko ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.